To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. To, ga mu dai a filin wasa da ke birnin wato jihar Katsina. Shagon Muhammadu Gurmaɗa ne ga shi nan a shafan ɗan gulbi ya ɗauko waƙarsa yana kuma ɗaura hannu, ba mu dai san da wanda zai damba ba tukunna, sai dai ku ci gaba da biyo mu mu ga yadda za ta kasance. To ga su Bahagon Alkansila nan, su Yahayan Tarasa, su Sangom, su garkuwan Yahayan Tarasa sun kawo gaisuwa gurin shi wato shagon Muhammadun Gurmaɗa. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu an take tsakanin Muhammadun Gurmaɗa da kuma wato Bahagon Mai Tafiya. Muhammadun Gurmaɗan dai shine mai wando fari daga cikin wandonsa na ciki daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Mai Tafiya shine mai baƙin wando tsura ba wani daga ciki daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Abubakar farin wake mai dawa, wato Naziri mai dawa farin wake. Wallahi Bahagon Mai Tafiyan dai ya farmaki Muhammadun Gurmaɗan har bayan fili. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin dai shi Muhammadun Gurmaɗan da kuma wato Bahagon Mai Tafiya. Ga Muhammadun Gurmaɗan nan yana nema ya farmaki shi Bahagon Mai Tafiyan mai. To alƙalin wasan kamar ya ɗaga mai yellow card, wato ya dake shi a golaye. To ga dai wannan wasa nan an ƙara kuma dawowa tsakanin shi Muhammadun Gurmaɗan da kuma wato Bahagon Mai Tafiyan masu kallonmu.
Wannan dambe moto ne fa, dambe ne da ba a gyara. Kwaro a sa sai kyau. Wallahi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Wai shawara kake ko tsoro? Ka buɗe gidanka, ta kura shi.
To ga dai wannan wasa nan. Muhammadu ayya! Ya masu ayya ayya! Wallahi sai an riƙe shi. Wallahi tallahi ashe ya tafi sosai. Wallahi ashe baya duniya. Wallahi sai gashi nan ana dai kanikanci shi. Wallahi Bahagon Mai Tafiya dai ya tafi. Wallahi tallahi Muhammadu Gurmaɗa dai wallahi ya hallaka Bahagon Mai Tafiyan. Wallahi sai da ya leƙa lahira ya gano ana ɗan wake shi ma. Wallahi tallahi, wallahi tirishon ya mai. Wallahi gashi nan dai wallahi, amma bai tafi da yawa ba Bahagon Mai Tafiya. Wallahi Bahagon Mai Tafiya ya tafi lu ɗan nema, amma dai ya dawo, wallahi ya dawo. Ga dai Muhammadu Gurmaɗan can an tafi da shi, za a kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
In ka ji an yaba yaro, wallahi ba biɗo babba ba. In ka ji an yaba maulo, halama ba biɗo goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri. Ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai da.
Wasa ya zama rago-rago tsakanin Dogon Bagaye da kuma Dogon 'Yan Mage. Eh, tawagar mai girma tsohon ciyaman da kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'Yan Kuzo, ciyaman na wato Jamus na yanzu. To, ga dai wannan wasa nan. To, ga wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin tawagar tsohon ciyaman Alai Tanko daraktan magina da kuma tawagar wato ciyaman Gambo Baba na 'Yan Kuzo. E, bindiga tarakun yaƙi. Ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Dogon 'Yan Magen da kuma wato shi Dogon Bagai ɗin. Ayya, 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 wallahi ya zabga da gudu, wallahi ya zabga da gudu ɗan nema, wallahi ya lafta mai hannu, wallahi Dogon 'Yan Magen ya lafta da gudu, kura uban nan kai ya sa. Ga wannan wasa nan kuma an ƙara dawowa dai tsakanin Dogon 'Yan Magen da kuma Dogon Bagaye. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Dogon 'Yan Mage, Dogon Bagaye, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
To wannan ba daidai ba ne, in za ku gyara ku gyara. Dan ba da wuri ake yi a tashi da wuri. To Dogon Bagaye, la ilaha illallah. Dogon Yan Mage ya ruga kura uba a shekara da gudu. Gaishe ki C20. Wai Allah. Gai. Daure. Daure Dogon Bagaye. Wai wai Allah na.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Wai Allah, la hawla fi sa'atillah.
To, masu kallonmu, a dai bakin iyaka ake. To, Dogon Bahagon Alkawoji kenan wanda aka canza mai suna daga Sangon. To, masu kallonmu.
Masu kallon mu, garkuwan Yahayan Tarasan kenan shi ma a gaban Ashafan ɗan gulbin, masu kallon mu. Garkuwan Yahayan Tarasan kenan shi ma Ashafa ya ɗauko waƙarsa. To, ga kuma ɗan banzan yaron nan. To masu kallonmu, Bahagon Alikansilan ne nasa ya kai shi gurin Sarki Gwagwa. Eh, ga dai ɗan banzan yaron nan wanda Ciyaman Aminu Nassa yake mai lakabi da wato na Nasiru, Alhaji Nasiru na Jega. Eh. Ciyaman Aminu Nassa ya haɗa garkuwan Musan Kaduna da kuma shi wato Bahagon Alkansilan. Eh. To. Ya to tawagar tsohon ciyaman kenan na haɗaɗɗiyar ƙungiya, kuma ciyaman na Kudawan Dambe, wato tafi da kuwa Santurakin Basso, maga yaƙin Barzan Zazzau Suleja, wato Kosila yake nan, wato Alhaji Tanko, daraktan magina, tsohon ciyaman. To, ga karen gida ga kura kenan, masu kallon mu. To masu kallon mu, Musa Shagon Bagon Gurgu kenan, shi ma nake tunanin yau ya shigo birnin garin, masu kallon mu. Musan Bahagon Gurgu kenan wanda ya dire yau garin shi ma.
Za ku yi dambe na ₦100,000 da kai da wannan wurin aje shi kura na mamma. Sai ko sai ya da kai da Alasan za ku damben 100,000 gobe wurin aje shi kura na mamma.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Ciyaman Aminu Nasta ya faɗa cewar Garkuwan Dutse da Jiniyo Ramadan za a yi damban 100,000, ko Silaye kuma da Alasan za su yi damban su ma ₦100,000 gobe a ajan Shukura na yaron Mamman ɗin, masu kallon mu. Ku rinka ɗan yiwa bayan kuna zuwa. To kun dai ji yadda wannan wasa zai kasance. To Bahagon Ali Kansila ƙarami da shi za su yi damba da Bahagon Shagon Shagon gobe idan Allah ya kai mu kenan, ranar wannan ajo na karramawa na Shukura na yaron Mamman ɗin. To ga kuma tsohuwar bataliya nan, su ma za su fafata da shi da wato Shamsu ɗan Zaki, masu kallonmu. Eh, an ce zai bashi fansa gobe. Baharin Alasan Ogan Ɓoye kuma Da ɗan Bahagon Utu. To, shi kuma garkuwar Musan Kaduna da shagon Muhammadun Gurmaɗa idan Allah ya kai mu gobe, masu kallon mu. Bayan mai live ya gama ɗauka, ni ma na zo ina ɗauka. Shi dai Alasan Ogan Boyan za su fafata wannan wasa da shi da garkuwan Yahayan Tarasa, masu kallon mu. Gashi nan yana ɗora hannunsa. To, mai girma Alhaji Inusa mai agogo, ga dai gwanin naka nan da kai da Alhaji Hali Kwastan da kuma Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari. To, Naziru farin wake mai dawa kalanjeni, ga dai gwanin naka nan. To, garkuwan Yahayan Tarasan kenan, shi ma ya ɗora hannunsa, gashi nan za su fafata wannan wasa da shi da wato Alasan Ogan Boyan. Mai girma Talban mai nata, ga yaran naka nan, kai ma Abubakar Kalambaina da Alhaji Bishir Operation Manager da kuma Ciyaman Aminu Fansi da kuma wato mai girma sarkin yaƙi Jabiru Sata wato Bigi. Ga dai yaran naku nan, garkuwan Yahayan Tarasa. Ga dai shi nan yana watsa ruwa a jikinsa sakamakon wannan fafatawa da za su yi da shi da wato Alasan Ogan Boyan. Ahmed Makera, kai ma gare ka. Tukur an bursa gare ka. Duka dai tawagar wato Alhaji Yahaya bin Yusuf ne, Cash and Carry, uban Amur da Amira. Ga ya tafi gurin Yahayan Tarasa da Bahagon Alkansila da kuma Sangom suna magana. To, ciyaman Alhaji Baban Gidan Gurmaɗa da kai da mai girma sarkin yamma PPO Gangiyo, kuma ga gwanin naku nan. Mutallib, wato Abdulmutallib na garin Bauchi, kai ma ga gwanin naka nan. Na maraba ba. To, Nasiru je ka, kai ma gare ka. To, ga dai wannan wasa nan, Alasan Ogan Boyen ya fito, masu kallon mu. Gashi nan yana tsalle, yana komawa, yana girgiza hannunsa. Gashi nan ya wurga hannunsa, ya yi haka, ya yi haka, masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, alƙalin wasan ya busa. Yauwa, ka dinga dubawa.
Iran Ma'azu ya daura hannu ya kwance.
Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. An take an raba rana tsakanin Alhaji Habinu Yusuf Kashi Ankari da kuma wato Alhaji Gambo Baba na 'yan Kuzo.
Sannan Allah kai mu gobe, bakin ajo za su shigo wanda za a dogon Muhammad Ali Kawaji ajo. Junior Ramadan, gobe idan Allah ya kai mu da kai da tashi za a yi ɗauki ba daɗi.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Ba daɗi da kai da shagon garkuwa. Yanzu faɗuwa, yanzu gudu.
Ga dai wannan wasa nan. To, Bishir FKD gare ka, Yusuf Yalo, kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan, kai kuwa sifika na garin Babura, kai ma dai gare ka. To, sha kundin kuma Alhaji Inusa mai agogo, kai ma gare ka. Ga dai wannan yara naku nan. To, ga shi nan, masu kallon mu. Wallahi rana ne ta kusan faɗuwa, masu kallon mu. Garkuwan Yahayan Tarasa, Allah san Ogan Boyan. Ga dai wannan wasa nan, Alai Tukur an bursa, kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan.
Ƙarfe 4:30 sai muku a gidan dambe. Sai ranar Asabar akwai ajo.
To, ga dai wannan wasa nan.
Sai mu tsallaka.
Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Tawagar bindiga tirakun yaƙi da kuma tawagar turmin zinare. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari da kuma Alhaji Gambo Baba 'yan Kuzo. Ga dai wannan wasa nan. Tukur an bursa gare ka. Ali Kwastan gare ka. Ali Kwastan kuma muna godiya. Wallahi mun ga abin arziki, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ali Kwastan ba mun koma jihar Sokoto. To, gashi nan fafata wakace da kai da Abubakar Kalambaina. Ga dai wannan wasa nan. Bishir FKD gare ka, kai da mai girma Yariman Hiliya, Yariman Hiliyan duk duniya. To.
Babban bura uban nan asaba ai wallahi ga dai wannan wasa nan, wallahi garkuwa ya farma ayya.
Ba shi kenan. Eh? Ba wani ba.
To gashi nan dai ana tababa wannan kisa.
Eh? To da aure bai kuma gefe cakara. Sannan dambe in ka san ba ka ji abu to ba
To ana dai tababar wannan kisa, an ce a dawo dambe.
Da hannu ake buga.
To ga dai wannan wasa nan za a ƙara dawowa, a shafa ya ɗauko kiɗan Alasan Ogan Ɓoyan masu kallon mu. To alƙalin wasan dai kamar ya ba da wannan kisa masu kallon mu. Eh,
To, a yi dambe na gaba.
Eh, ga shi nan an ba da wannan kisa dai masu kallon mu. Eh, magana ta riga ta ƙare. Eh.
Ya aka yi? Ya aka yi?
To kamar dai ya ma ji ciwo ne a hancinsa.
A to ai jini da ana a sha da jini an kuma dambe.
Eh, kamar dai ya dai tafi injuri shi garkuwan Yahayan Tarasan, wallahi ya ma je ji ciwo.
An zagi a zagaya. To, coach ya ce ba kyau.
Ga su Yahayan Tarasa nan ana ƙoƙarin a ga jinin nasa ma ya tsaya.
To a dawo dambe.
Eh,
To. Kai Garkuwar Dutse, gyara hannunka mana. Eh? Mai uba ta shi ya ce ba a gyara.
to ga dai garkuwan Yahayan nan ana ƙoƙarin a ga jinin ya tsaya. Eh, Allah ya kiyaye kenan.
Ce kawai ba ka yi ko mene ne, kowa zinariya ya san ba za ta yi zuba. Duk wanda yake da na san dole fa akwai ranar faɗo shi, ko ka ji ko ka so, tun da ban mai faɗi shago ya faɗi dan nuna ya faɗi, waye ba zai faɗi ba? Eh, kana daga min kisa, daga kisa na banza ne. Ni ko wanda a cikin wayana ina da kisa huɗu wanda na ma banda wanda ban ɗauka ba na sa a cikin wayana. Ko ba ko dan ka bige ni mene ne, dole ka bige ni ma zan bige ka, haka dan ba take. Ko ba ka wanda ka yi dan ba kawai ka yi, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba shi ne.
To,
Ai ba wani abu ne ka zo kana fankama ne yasa da mana ba ka faɗi ka ƙara faɗuwa ka faɗi.
Ko ba haka ba? Amma na san ni ne fansa kake nema a kaina. Ko ba haka ba? Akwai guda biyu, huɗu ko huɗu ma zan ce da kake jira har yanzu baka ɗauka ba. In kana yi to duka idan da ka ce ya ne ne ka bige ni, to ni na ce ina neman fansa, daure mi dan da kai yanzu. Ina yi daure mi dan.
to, tawagar Alhaji Inusa mai agogon kenan. To ga dai wannan tababa dai ana dai ta yi tsakanin garkuwan dutsen da kuma Alasan Ogan Ɓoyen masu kallon mu.
Saurara maka ba a jira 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 a saurara mana a tsaya a lasa tsaya a mun da 50,000 yanzu. A gyara
To, ciyaman Aminu Nasta ya raba, eh, ya ce a damban 50,000. Eh, to, sabuwar waƙa kenan ta Alasan Ogan Ɓoyen wadda shi a shafan ɗan gulbi aka yo ta sabuwa a nan birnin jihar Katsinan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga kuma
Idan na kai mu gobe aja shukura da yaran mamman cibiyar Ramadan garkuwar dutse ₦100,000.
ga wasa na an take tsakanin Bahagon Alkansila da garkuwan Bahagon Musan Kaduna shi ma.
Mai suna ya Alasan ₦100,000. Wai Allah Na da a'a da Allah ku daina ci ba, ku ba su wuri, ku ba su wuri. Eh, yan kallon ku ba su da haƙuri. Sauka mana mana.
To, ga dai wannan wasa nan.
Ku sauka ku ba su wuri su kalla. To ya kai? Ya haru. Ya kai? Ina taba?
To, kamar dai garkuwan Musan Kadunan ya lafta mai hannu.
Makoki. Na san tana amma ba hana a ruga ba, ko a faɗi ko a gudana dole. Shi kenan ya isa.
To, kamar ma dai wallahi ya tafi injuri garkuwan Bahagon Musan Kaduna. To, Bahagon Alkansilan kenan masu kallonmu. Wallahi ya kai shi injuri, ga Ashafa nan ya ɗauko waƙar wato shi Bahagon 'Yan Magen. To, waƙar da Burtau ɗin wato aka ɗauko, gashi na Ashafa ya kira shi. To, gashi nan Bahagon Alkansila ya tare shi, 'Yan Magen ya ce wato shi mace ne. Bahagon Alkansilan yana cewa ya cire rigar shi. To, ga dai wannan wasa nan, Adamu Haruna Soba kenan, kai ma ga yaran naku nan kai da fiya-fiya na Kudawa da kuma tsohon ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina. Kana kare mana mu aikin da kake ka ɗan gyara. To, ga dai Alhaji Mannar ɗan Galadima nan yana wa shi Bahagon 'Yan Magen liƙi masu kallon mu. To, Ale Mannar ɗan Galadima kuma ya zo yana yi wa wato a shafan kiɗa ɗan buban liƙi.
An ce a yi damban ₦50,000 tsakanin 'Yar Mage da Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami.
To masu kallon mu, dan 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 dan, ga ₦50,000 nan an bayar, an ce wato Bahagon 'Yan Magen da Bahagon Alikansilan masu kallon mu. Ga dai Bahagon Alikansilan nan ya ɗauko waƙarsa yana ɗaga hannu.
To, 'Yar Mage ya yi bayani, ya ce hannun shi yana ciwo.
To masu kallon mu. To, kun dai ji yadda wato Bahagon Alkansilan da 'Yan Magen ta kaya sakamakon bai da lafiya an haƙura da wannan wasa. Eh. To, ga dai Alasan Ogan Ɓoyen nan ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, duk ya ɗaɗɗaure sakamakon wannan wasa da za su yi da shi da Garkuwan Dutsen. Nan kuma Garkuwan Dutsen ne ga shi nan yana kewaye fili masu kallonmu, shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. Eh, Garkuwan Dutsen ke za su fafata wannan wasa na ₦50,000. To masu kallonmu, Ga dai wannan gardama nan an raba ta, Ciyaman Aminu Naska ya raba wannan gardama tsakanin shi wato Garkuwan Dutsen da kuma Alasan Ogan Boyan. Ga dambanan na naira 50,000, duk da dai dare ya yi. Ga dai wannan wasa nan, mai farin wandon shine da baki shine wato Alasan Ogan Boyan, shi kuma mai bakin wandon tsura shine Garkuwan Dutsen. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu
Mayagun takiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauni da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon.
Alhaji Inusa mai agogo gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kalukuna, subhana razukuna masu kallon mu. Masu kallon mu, Alasan Ogan Boye dai ya shege wato Garkuwan Dutsen, gardama ta ƙare masu kallon mu. To gashi nan dai ana ta baban wannan kisa. To masu kallon mu, gashi nan dai ana ta babar wannan kisa, wato ana cewa kamar ba kisa ba ne ba. Eh. To masu kallon mu, gashi nan dai al'umma sun shigo tsakiyar filin ana ta babar wannan kisa masu kallon mu. Eh,